Muhammad na kashe ashaban shi, yana tsoron mutane kasu ce haka. Dan me? Domin za a yi tashwih sura, a ce mutum ne mai kashe ma abokan nashi ma ya kashe balle. Kun gane? To yanzu nan sira ake yi. Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Muna rigan me kuke cewa? Gogorewa ke yi. Na ɗaya dai akwai maguzawa, kowa na gogoriyon ya kamo su. Akwai wayanda ba musulmi ba, muna gogoriyon su musulunta. Ko yau ɗin nan juma'an nan ba ku ji an ce wata baiwa Allah ta musulunta, satinta ɗaya Allah ya ɗauke ta, kun ga ta tsira. Satinta ɗaya da musulunta ta ci sa'a. Da'awa la yatahaddathuna nas cewa muna kashe mutane, domin kuna kashe mutane a ce a ai barbariya ne, ina ai wurin ma annabin su suka koya.
Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi, yau ita ce rana ta Laraba, 17 ga watan Shawwal, shekara ta 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wacce kuma ta yi daidai da 18 ga watan biyar, wato me kenan, shekara ta 2022 miladiya. A cikin ƙaddarawar Allah, insha Allah ta'ala, wannan shine kashi na biyu cikin warwara akan ababen da wannan Dakta, wannan wato likita Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi kenan, Allah maɗaukaki muke roƙo ya shiryar da shi. To wannan ita ce gaba ta biyu, ko kuma in ce warwara ta biyu daga cikin warware-warware da muka lashe takobin cewa sai mun yi su domin mu bayyanar da makircin wannan bawan Allah da kuma nisan shi daga tafarki na ilimi. A 'yan uwa musulmi, wajibi ne bayani akan irin wayannan mutanen da suke lalatawa addinin musulunci sura, wayanda suke batar da mutane. Kun ga bai takaita shi kadai ba, bal an samu har da wani mai kwaikwayon shi yana nunawa, yana kamantawa da yaren kurma. To kaga irin wannan haɗarin sa al'umma yana da matuƙar girma. Muna roƙon Allah Maɗaukaki ya ba mu dama wajen fallasa wa'annan tuɓa-tuɓai nasa. Allah Maɗaukaki ya kiyaye al'umma daga aukawa cikin tarkon wa'annan mabarnata. To daga cikin maganganun da ya faɗa, kamar yadda kuka ji, shine wai ai idan aka ɗauki haddi aka kashe wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama, to akwai tashwihi. To kun ga wannan mutumi, dama mun faɗa, duk inda wani ginshiki na addini yake, to yana ƙoƙarin zuwa ne ya wargaza shi. Duk inda malamai suka yi ijma'i, duk inda musulmai suka yi ijma'i, to so yake shi ya zo ya biyo ta bayan fage ya sassaɓe wannan ijma'i, yana warware musulunci ainihin ɗauri bayan ɗauri. Allah Maɗaukaki muke roƙo ya shiryar da wannan bawan Allah in mai shiryuwa ne, in kuma ba mai shiryuwa ba ne, muna roƙon Allah Maɗaukaki ya rusa shi, kamar yadda ya fito gaba gaɗi yana so ya rushe addinin musulunci, yana so ya rushe abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zartar, ya sa aka zartar, sa'annan kuma sahabbansa suka sa aka zartar su ma. To yana so ne abin da musulmai suka yi ijma'i a kai, shi kuma ya fito ya nuna cewa shi bai yarda da shi ba. To wannan mutumi yana bayyana cewa wai akwai tashwihi, sannan kuma ya bayyana cewa wai sira'a, wai gogoriyo muke yi tsakanin, saboda akwai maguzawa da muke son su shigo musulunci, sannan akwai kuma wai wasu waɗanda ba musulmi ba. Yake cewa wai akwai waɗanda ba musulmi ba. To wannan ma ita karan kanta, wannan ma kalmar ita karan kanta wata irin makirci ce. Makirar kalma ce da suke amfani da ita irin waɗannan 'yan daɗi arnan. Ba sa so su kira Kirista a matsayin kafirai ko kuma su ce musu arna, sai dai su kira su wai ghairul muslim. To wannan magana ce wacce take ta mutanen banza waɗanda suke so su ƙaryata Alƙur'ani, saboda Allah maɗaukaki ya bayyana, ya kira ahlul kitab, ya ce lam yakunil ladina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikin, sai Allah ya kira su da alladhina kafaru. Saboda haka babu wani adalci da ya fi na Allah. Allah Maɗaukaki da ya halicce mu shine yayi adalci, ya kira musulmi musulmi, kuma ya kira kafiri kafiri. Daga cikin jerin gwanan arna kafirai akwai Kiristawa. To shine wannan mutumin ya fito yana cewa wai akwai waɗanda ba musulmi ba.
To almuhim, mun fito ne dama mu ma kai tsaye muna so mu ainihin rushe abin da yake ƙoƙarin ginawa domin ya ga bayan musulunci ga baki ɗaya. To wannan mutumin yake cewa wai akwai waɗanda ba musulmi ba, sa'annan kuma wai daga cikin shubuhoyinsu domin wai kuna kashe mutane, wai mutane za su riƙa cewa ana kashe mutane, a ce ai barbariya ne. Haba Dr. Ahmad Gumi, ai ba sai ka fito ka bayyana wannan magana sannan muka san cewa kai ka fito ne domin ka rushe musulunci ba. Yanzu nan haddi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a je a zartar shine kake kira da barbariya? Kana ma da hankali kuwa? Ka san abin da ke fitowa daga bakinka, Dr. Ahmad Gumi? Dr. Ahmad Gumi, ashe kai ba ƙaramin ɗan iskan mutum ba ne. Ya za ka zo abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar, abin da sahabbai suka yi ijma'i a kai, abin da malamai al'a'immatul arba'a har da al'imamu Malik da kake ƙaryar cewa wai kai kana bin mazhabansa ne, da ƙaryar bin mazhaban al'imamu Malik kake wurgi da Sahihul Bukhari, kana cewa Bukhari ya tarkato bola, da ƙaryar bin mazhabar al'imamu Malik kake yin watsi, kake yin wurgi da Muslim, cewa ai Bukhari da Muslim sun je sun tarkato ne a bolar da al'imamu a Malik yake ya kai na hadisai. To da ƙaryar bin mazhabar Imamu Malik ne kake watsi da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama. To al-Imamu Malik alaihi rahmatullah shi ma yana daga cikin waɗanda suke ganin wajibi ne a sauke haddi na kisa ga duk wanda ya fito ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka wannan magana ce ta banza ya sasshiya daga mutumin banza wanda bai san mutuncin Allah ba, bai san mutuncin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, bare kuma ya san wani mutuncin ijma'i. Muna fatan Allah madaukake shiryar da wannan mutumi. Daga cikin abin da ke warware wannan shubuha tashi shine ba ma sai an yi amfani da Alkur'ani ko wata aya ta hadisi ba. Tun daga lokacin da aka fara ɗaukar haddi akan waɗanda suke zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa yau, musulunci shigar shi ake yi ko fita ake yi? Kenan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ke jin tsoro na kasancewarsa baƙo a cikin garin Madina bai riga ya daɗe ba, sa'annan na kasancewar waɗanda suka shigo musulunci ba wani yawa ne da su ba, sa'annan saboda ainihin kiyaye manufa maslaha ta cewa ba za a zo ana cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana kashe sahabbansa ba. To wannan maslaha ta riga ta gushe. Maslahar da ke ciki shine a tsayar da haddi akan wanda yake a zagin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a je a kashe wa'ancan da suka auka cikin huruminsa. To kenan tun daga wannan rana da aka fara saukar da haddi, musulunci gaba yayi ko baya? Idan ka ce musulunci yayi baya, to ya aka yi musulunci ya shigo hannun Afirka, ya ratsa ya ratsa, ya shiga Indiya, ya je China, ya je ina ne, ya zo har Najeriya? Gashi kai ma ubanka ya haife ka a musulmi, ka fito kana ƙoƙarin cin gyara ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, kana ƙoƙarin jifan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama haddi da gasken haddoji na musulunci wanda musulmai gabaki ɗaya suka yi ijma'i a kai. Shin musuluncin baya yi ko gaba yayi? Kaga wannan mutumi ne wanda yake bai san ma abin da ke fitowa a kansa ba. Kuma wai saboda batan basira har aka samu wani gashi nan maimakon in ya faɗi ƙarya ya ki fassarawa da yaren kurma ɗin. Saboda mu da muke jin magana muna jin Hausa, iyayen mu Hausawa ne, mun san har ma da wanda ba Bahaushe ba, wannan maganganu ne waɗanda suke batancinsu da kuma rushewarsu da kuma ƙaryarsu a bayyane take. Saboda haka wannan mutumi, in Allah ya yarda, a burinka ba zai cika ba na ƙoƙarin faɗa da haddi daga cikin haddojin Allah Maɗaukaki. Kuma mun riga mun gabatar a jiya magana ta Ibnu Taymiyya, Allah Maɗaukaki ya ji kansa, cewa ai lokacin da musulunci ya yi ƙarfi sai Allah Maɗaukaki ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ɗau mataki akan waɗanda suke faɗawa cikin huruminsa, suke faɗawa cikin hurumin Allah, suke faɗawa cikin hurumin addinin Allah. Kuma yake cewa daga wannan lokaci wasu arna ba sa da wani mai ɗaurin gindi ko kuma wanda zai iya tsaya musu, babu wani wanda zai iya tsaya musu domin an tsaya musu da haddi. Sa'annan kuma a tsoron cewa kada mutane su riƙa cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana kashe sahabbansa, Wannan ma ta gushe da rasuwa ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma gashi nan ana ta tsaye da haddoji, gashi nan kuma ijma'in malamai ya tabbatar da haka. To wannan mutumi dama ba shi da wani abu in banda musulmai su yi ijma'i, ya zo daga baya ya warware. Dama ya saba yana warware hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana batanci ga hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana cewa Annabi Isa ba zai dawo ba, yana ƙaryata ayar Allah, yana ƙaryata ayar Allah da take bayanin cewa Annabi Isa alaihi salam zai dawo, da wasu aƙidu na kafirci na cewa wai ba za ka iya cewa Alƙur'ani halittan Allah ba ne ko ba halittan Allah ba ne. Wannan mas'ala malaman sunna sun riga tun a farko sun bayyana cewa duk wanda ya ce Alƙur'ani halittan Allah ne to kafiri ne. Al-Imamu Ahmad alaihi rahmatullah yake jifa ga duk wanda ya ce ba zai iya cewa halitta ne ko ba halitta ba ne, yake cewa shi ma bajahami ne, shi ma yana ƙudirce da aƙida ta kafirci. Saboda haka yan uwa musulmi, wannan takaitaccen martani ne, ko da ba mu jawo aya ko da ba mu jawo hadisi ba, insha Allah ta'ala abin da muka ambata muna roƙon Allah Maɗaukaki ya sanya albarka a cikinsa, sa'annan kuma ya yi amfani da shi wajen tunkuɗe wannan shubuha ta wannan malalaci wanda ya daɗe ya yi shekara da shekaru ɗaliban ilimi suna mai nasiha ya dawo kan tafarki na daidai, malamai ma suna mai nasiha ya dawo kan tafarki na daidai. An zauna an yi munazara da shi, an buga, an buga, an buga, amma ya zaɓi cewa ya tsaya akan tafarki wanda ba shi ne tafarki na annabta ba. Ya zaɓi cewa ya zauna akan tafarki na riƙaƙƙun 'yan bidi'a, na riƙaƙƙun tsinannu. Allah Maɗaukaki muke roƙo ya kawo ƙarshen wannan musiba. Allah muke roƙo duk wani wanda yake a ƙoƙarin taɓa mutunci na Annabi sallallahu alaihi wasallama da ƙoƙarin ruwantar da haddi daga cikin haddodin Annabi sallallahu alaihi wasallama, muna roƙon Allah Maɗaukaki ya kawo bayansa. Muna roƙon Allah Maɗaukaki ya ɗaukaka musulunci da musulmai, ya ƙasƙantar da kafirci da kafirai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء.